Salamu alaikum. Yau ga na a Rahama Plaza. Gurin su Balaraba Abu Muhammad, gurin su Kebi, gurin su Ningi. A'a, Rahama Global Communications. Salamu alaikum. Muna lafiya, ya gida, ya ƙoƙari. To ya kujiba kujiba. Yau ina tafa da wata tsaraba ne. Watan ina tare da gidan talabijin ɗin Afirka TV 3. Mun zo akan wani shiri na Gamu Gaku, a kuma kan Hausa ne. Kalmar Hausa. Ka san karin magana, habaici da sauransu. To sai na yo tattaki na ce bara na zo yau Sudawa Communication, domin su kansu Sudawa sun fito da sababbin wayoyi kuma suna sayarwa kan farashi mai rahusa. Shi yasa na ce bara in yo tattaki in zo, kai ma, a'a ba komai, kai ma in samu albarkacin bakinka. Wace gudunmawa za ka ba mu a game da Hausa? Kaga yanzu dai kai a cikin unguwarku akwai abubuwa da dama da ake yi, sai ka zaɓi wannan. Ka san yawwa.
Kowa da aikin da ya karɓe shi. Eh.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Ya karɓe shi, eh. Maƙocin mai akuya ya sai kura. Eh.
To alhamdulillah. To kaga wannan karin magana kai kuma wanda na ji daɗinsa. Yanzu kana da abokan sana'a, na ga ko ina nan.
A Rahama GSM Plaza.
To za ka iya min rakiya, yi min jagora, yi min tattaki in je in gaggansu. To wannan shine malam wa. Alhamdulillah, Abubakar Saddiƙu, kana tare da Baba Ari, kuma Baba Ari ya zo da gidan talabijin ɗin Afirka TV 3. Mun zo akan wani shiri da muke yi na Gamu Gaku. To kaga gamun kuma gaku, ga ka kuma kai ma, ko ba haka ba? Muna son mu ji daga bakinka. Muna shiri ne akan karin magana na Hausa, ko shagube, ko zambo, ko baƙan magana, ko habaici. Ko ba haka ba? A Hausa dai da akwai, kuma da Hausa da za a yi sai an sa waɗannan kalmomin. Me za ka iya cewa?
To ni ba abin da zan ce sai dai in ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙocin mai akuya ya sai kura.
To alhamdulillah. Yanzu kaga kai nan gurinka duk wani abu da ya zamana na jaka ne ta waya ko wani abu dai da ya
Ko memory, ko gidanta, duk dai wani abu da ya danganci kwalliya na waya, to mu muna kashi daga birnin Sin.
Alhamdulillah. Ko kuma Sudawa wayoyin ne ga su nan tili-tili. To, nan kuma shine me ina? Alfaus ne? Salamu alaikum. Ga na Alfaus. Shamaki. Bismillahi. Sannu madan. Alfaus. Salamu alaikum. Kai, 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 kai. Fari mai fara aniya. Abu Muhammad, Alhaji Balarabe. Shamaki. Wai kai ma nan ka sadado siyan waya?
Ai, in kana neman waya mai inganci, to ka zo nan.
na'am, Wannan gaskiya ne.
Tun da muke harka da shi, ban taɓa samun matsala ba.
Alhamdulillah.
Kuma caji na ma lokacin da ake so ya ɗauke shi kuma lokacin ma yake ƙaruwa, in dai wayar Habu ce.
Masha Allah. To alhamdulillah, watan a yau ina na ga kamar wasu za su, ku shigo mana, ba waya za ku siya ba? To na ji daɗi kuma ku tsaya nan, za ku siyi wayar kuma zan yi muku zance. Na farko dai, ina tare da gidan Afirka TV 3.
Na'am.
Mun zo ne mun yo tattaki akan wani shiri na musamman da muke yi. Shi wannan shiri sunansa Gamu Gaku.
Shi shirin kenan.
Eh, shirin. Sannan kuma abin da muke tattauna akai akan dai yarenmu ne na Hausa. Karin magana ne, habaici ne, shagube ne, zamba ne da sauransu. Kuna da wata gudunmawa da za ku iya bamu ta karin magana?
Ina da gudunmawa. Abin da ake nufi da karin magana, kamar ka kalli mutum ka ce mai, "Kai, kalle shi kamar doya, kai, kalle shi kamar ɗan ƙulƙuli."
Wannan ba karin magana ba ne, wannan shi ake kira ba'a. Ba'a ce wannan. Shi karin magana Yana farowa da kamar duk abin da ya zamana ya zo, ka san shi zuwa yake lokacin da zai rifto maka kai ma baka sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, domin shi akan gaba ake yin sa.
Eh, watan shi irin wannan abun.
Eh. Na'am.
Sai na ga wata kalma da Bahaushe yake faɗe. Ɗan kudu kuma ɗan arewa.
Na'am.
Watan wai abin cikin ƙwan ya kuma fi ƙwan daɗi.
To, kaga wannan wani karin magana ne.
Kuma wata.
Na'am.
Kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano.
To kaga irin waɗannan su ne kalmomi da ake nema na karin magana. Mai girma Abu Muhammad Alhaji Balarabe, zan so ka taso ka matso min nan yadda za a samu fuskarka domin kai min bayani in ji, domin nan ofishinka ne, ɗan kasuwa ne kai kuma mai gaskiya, mai tausayi, mai sassauci a kayansa, kuma mai kawo kaya ingantattu.
Alhamdulillah baba, gaskiya ne baba. Assalamu alaikum. Na ji daɗi baba da ka zo, Allah ya saka da alheri, na gode. Kuma abin da kake faɗa game da gudunmawa kamar ta Hausa da zan iya bayarwa ta, kaga kusan yanzu kamar mun ɗan fara da kaɗan, Allah ya taimake mu gashi har abu ya yi ƙarfi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma na mun kullum burinmu customers in sun zo su ji daɗin mu'amala da mu.
Haka ne.
Mu kyautata musu, su ma su kyautata mana. Abin ya zama taimakekeniya.
Haka ne.
Yawwa, duk da yake cewa dai Najeriya ƙasar nan tamu ta zama abu ne wanda yake cewa tudu tudu kullum ake wa cuku. Kaga wannan ita ma karin magana ne.
To kaga wannan ma
Eh, kullum tudu ake wa cuku ai.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ya kamata a ce mu ƙananun mu ake bibiya ana ɗan taimaka mana mu ɗaga.
Ya haka ne.
To amma yanzu hakan da kuka yi zai ƙara musu karsashi da ƙarfin gwiwa su tunano da mu ƙananu ma sai su taimaka mana.
To Ubangiji Allah ya tabbatar.
Sai mu haɓaka sama insha Allah. Eh.
To madalla.
Muna godiya sosai.
Yanzu ya kake jin yarenka na Hausa?
A yare ne mai daɗi.
Na'am.
Ai ba abin da yake burge ni ma a yaren Hausa irin ne karin magana wanda yake ba Bahaushe ba sai ya rasa ma me nake nufi.
Me ka faɗa?
Sai na zo na yi masa ko karin magana ko zaurance. Yanzu na ga dama sai mu zaurance da kai ba kamar yadda muke ɗin nan.
Wannan gaskiya ne.
Dawala dawala ɗin nan duk sai baya ganewa kwata kwata.
Ɗan taɓa min darwance, domin shi ma darwance mu yana cikin wannan tsarin namu.
Eh, ka gani shi ma abu ne wanda kwata kwata wanda yake ba Bahaushe ba baya gane.
Baya gane shi, sai a juya, eh.
Sai a juya shi da an juya an markaɗa.
Kamar ya, kamar ya za ka ɗan yi
Kamar mu ce dawala baba ka zo gidan nan ko kaga ba zai iya ganewa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
To ka gani.
Wannan haka ne. Kaga wannan kaɗan kenan daga cikin darwance.
Gaskiya.
Eh, ƙwarai kuwa baba.
Eh, haka yake.
Allah saka da alheri. Wannan kuma gida na TV3 Allah ya ɗaukaka su, Afirka TV.
To mun ji daɗi. Afirka TV. Na'am.
Allah ya ɗaukaka su kuma ya ƙara bunƙasa su su fi haka.
Amin.
Muna godiya sosai baba.
Wato Malam Habu, mutane da za mu gane mi wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Da ni da kai da baba da ke da waccan da ɗin mu haɗu. Kun ga Afirka 3 ɗin nan?
African TV.
African TV 3? Watan ita ce wadda ya kamata mu yi dandazo da mu da samanmu da ƙasanmu da tsakiya a cikinta. Ba don komai ba, ai kowa da abin jikinsa yake iya fitsari. Shi yasa Bahaushe ya ce to in fitsari abin banza ne, to kaza ta yi mana. Da mu ringa ɗauko wani shiri can wani gidan TV can, to mu dawo gida ga dama ta samu. Domin daman nan ya daɗe, ka daɗe, na daɗe, ga yara na tasowa, amma ba mu santa ba, to ga ta a gida. Saboda haka ai duk muna ciki. Ko baba?
Muna ciki tsamo-tsamo. Hai kamar kalmar da ka faɗa da aka ce ka za ta yi fitsari. In fitsari abin banza ne ka za ta yi, sai ne kuma na tuna ca ina ai ba dama wai zuwa maka da kare. Hai ina baka isa ka tafi maka da kare ba.
Kuma daɗin daɗawa baba, daɗin daɗawa. Maimakon yanzu kai mutanen mu su dinga kallon Nollywood ko Channel 2 ko wasu ga tasoshi nan wanda za ga tsirara suke yawo, ga tasha ta zo mana da alkhairi. Wannan ko shine abin meye abinka alfaharinka. African TV 3 shine abin alfaharinmu. Wannan kuwa tashar da kake gani shine ake cewa nan gani nan bari alewa akan kashi.
Wannan haka ne gaskiya. Afirka TV 3 ta zama nan gani nan bari alewa kan kashi. Ba don kuma ba saboda suna sa wa'azuzzuka, tafsirai da kuma ɓangaren nishaɗantarwa. Dama su aikin Afirka TV 3 faɗakarwa, nasihantarwa, hilimantarwa da nishaɗantarwa. Ubangiji Allah ya ƙara taya musu, ya ƙare musu jagora don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna tare da su, suna tare da mu, kuma muna tare da ku, kuna tare da mu. Don haka muka ƙara kira ga jama'a muka ce wannan shiri namu sunansa Ga Mu Ga Ku. Yau ga Baba Ari ga African TV, yau ga Baba Ari ga Abu Muhammad, yau ga Baba Ari ga Shamaki. To alhamdulillah. Sannan ga kuma Ƙofar Nasarawa Communication, sannan ga Sudawa Communication, ga Rahama Global, ga KB Airtel. To, Zance ya ƙare.
Waya ce a nan shagon.
Dama ai malaman abin ne, masu abin ne da kansa ba wai 'yan garuwa ta ga hadiri ta ce bara mu zubar da namu. To masha Allah. Da haka da haka za mu karkare shirin namu. Muna godiya da fatan alkhairi. Mun ji daɗin wannan ziyara da muka kawo muku, da karɓa da kuka yi mana, da haɗin kai da kuka bamu, da an sa mana tambayoyinmu da kuka yi. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku Baba Arigu Gankare.